من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haduwar fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Mus'ab ibn Umair radiyallahu an, dake wannan unguwa mai tarin albarka, unguwar Rimi Naita Layout, a wannan dare mai albarka na Litinin yinin Lahadi 15 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wacce ta yi daidai da 25 ga watan biyu watan Fabrairu shekara ta 2024. Darasinmu da yake gudana cikin wannan littafi Sori min Hayatin Sahaba mujalladi na 1, muna nan cikin tarihin sahabi Abu Hurairah ad-Dausi radiyallahu an. Kuma yau in Allah ya yarda za mu tashi shafi na 482 daga sama. Shafi 482 daga sama, haka ne ko? Sadara ta farko daga sama. Shafi 400 ko? 482. Malam ya ce wa qad jama'a Abu Hurairata ila wafrati ilmihi wa samahati nafsihi tuqa wal wara. Fa kana yasumu an-nahara wa yaqumu thuluth al-layl. Thumma yuqizu zawjatahu fataqumu thuluthahu ath-thani. Thumma tuqizu hadhihi ibnataha fataqumu thuluthahu al-akhir. Fakanat al-ibadatu la tanqati'u fi baytihi طوال الليل. وقد جمع أبو هريرة إلى وفرة علمه. كما حقيقة أبو هريرة يا تترو إزوا ga cikar iliminsa wa samahati nafsihi da kuma sauƙin halinsa, attuqa walwara, tsoron Allah da tsantsini. Bayan cikar ilimi da Allah ya bashi da sauƙin hali, to kuma Abu Huraira ya tattaro taqawa da wara'u, tsoron Allah da tsantseni. Allah ya azurta shi da waɗannan abubuwan guda biyu. Allah ya taimake shi ya sami ingantacciyar rayuwa. Akwai wanda bai iya bacci sai ya sha ƙwaya, bai iya bacci saboda damuwa da to kaga wannan Allah bai bashi sauƙi a rayuwarsa ba. Domin bacci da kake kallo shine hutu ga gangan jiki. Waja'alna nawmakum subata ay rahatan li abdanikum. Shi yasa babban ciwo da matsala ta farko mutum ya kasa samun bacci. Idan lokacin da kai bacci duk wata gajiya da ka ɗiba sai ta sauka.
To idan Allah yana so ya maka azaba a jikinka da ranka, sai ya hana ka bacci. Ka sha ƙwayar ma baccin ya ƙi zuwa. To Abu Huraira Allah ya taimake shi da cikar ilimi da kuma sauƙin hali. Duk da wannan kuma ya tattaro tsoron Allah da tsantseni. Tsoron Allah abu ne mai girma wanda al'ummar musulmi ake buƙata duk wani musulmi ya sumbantu da attaqwa. Annabin rahama da kanshi yakan roƙi Allah tsoronsa. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. Allah, ina roƙonka shiriya, ina roƙonka taqwa, ina roƙonka kamewa, ina roƙonka wadatar zuci. Wayannan abubuwa annabi baya sakaci wajen roƙonsu. Kuma ya ku ƴan uwa, duk guzurin da musulmi zai yi a bayan ƙasa babu kaman tsoron Allah. Ubangiji ya ce al'ajju ashhurun ma'lumat, faman farda fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Mutanen ƙasar Yaman in za su je aikin haji sai suke ɗaukan guzuri su ce ai su bakin Allah ne, don haka nan Allah zai ciyar da su. Sai su shigo ƙasar Makka suna ibada babu guzuri, su yi tabara, suna roƙon mutane. Sai Allah ya kafa ƙa'ida, daga yau kan wanda ya ƙara zuwa ziyarar ɗakinsa sai da guzuri. Shi yasa Allah ya ce shi aikin haji ana yin shi ne a cikin wasu watanni sanannu, wata uku. Watan Shawwal, watan da in mun yi azumin watan Ramadana, watan tara, to watan 10 da zai shiga, da watan 11 da watan 12, watanni uku su ne watannin aikin haji. Sai kuma wata shekara. Duk wanda zai aikin haji a waɗannan watannin zai ɗaura harama. Ka biya kujera, to za ka ga an fara kwashi alhazai. Ba dama ka yi niyyar aikin haji a watan Ramadan, sai Shawwal ya kama. Su ne watannin aikin haji. Alhajju ashhurun ma'lumat. Wanda ya biya kujera, in ji Allah, babu kwarkwasa, ba fasikanci, ba jayayya da fitina da jidali a ƙasar Makka. In ka shiga wannan ƙasa ka iya kanka. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na alheri Allah ya sani. Wa tazawwadu, ku yi guzuri, amma ku sani fa inna khairaz zadi taqwa. Mafificin guzuri shine tsoron Allah. Wata rana Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya fita da wani tabi'i Kumail Ibn Ziyad, suka iso makabarta. Kumail ya ce Sayyidi Aliyu ya tsaya a tsakiyar makabarta, ya ce assalamu alaikum ya ahlal qubur wa ya ahlal bila wa ya ahlal wahsha, al amwalu qusimat wal buyutu sukkinat wan nisa'u tazawwajna bighairikum, hadha al khabaru ma indana fama al khabaru ma indakum. Thumma iltafata ilayya wa qala ya Kumayl, law arada Allahu lahum fil jawabi laqalu inna khayra zadi taqwa. Allahu akbar. Thumma baka wa qala al-qabru sunduqul amal wa inda al-maut ya'tika al-khabar. Sayyidi Ali da ya tsaya cikin makabarta yayi musu sallama, ya ce ya kuma abota kaburbura, ya kuma abota rududdugaggun kasusuwa, ya kuma abota kadaici, dukiyoyin da kuka bari an rabar, gidajen an zaunar, haka nan matan ku sun kare takaba sun auri wasu ba ku ba. Yace wannan shine labarin da ke tare da mu, ko kuma menene labarin da ke tare da ku? Sun maltafata ilayya, Sayyidi Ali sai ya wayoyo zuwa gare ni, inji Kumailu. Yace ya kai Kumailu, law azinallahu lahum fil jawabi, da Allah zai musu izini su maida amsa, su maida jawabin wannan tambayar da ne musu, duk wanda ke kwance a makabartan nan laqalu inna khairaz zadi taqwa, da sun ce mafificin guzuri da ake zuwa da shi wannan wuri shine tsoron Allah. Sai dai Ali ya fashe da kuka, yace kaga wannan kabari shine akwatin aiki, kuma lokacin da mutuwa ta zo maka yaqini ya same ka, ka tabbatar taka ta kare. Daga nan kuma za a tinkari rayuwa ta barzakh. Wayanda suka fi mu komi sun tafi.
Yau ina dattijan da ya haife ka, ina mahaifiya, wani ma ya rasa matarsa, ina ƙanne, ina makwabta, ina ƴan uwa, sun shiga cikin juyushul mauta. To wannan yana nuna mana cewa ƴan uwa, tafiyar da ke gabanmu muna buƙatar guzuri, kuma guzurin nan mai girman gaske shine guzurin tsoron Allah. Allah ka datar da mu. Fakana yasumun nahar, sai ya kasance yana azumtar yini. Shi Abu Huraira kullun in dai yini ne zaka same shi yana azumi, duk da ba wai gaba ɗaya yini yake azumta ba, domin Annabi ya hana saumud dahar, kullun ka zama cikin azumi Annabi ya hana. Saboda nan wata ran kai azumi, wata ran kuma ka huta. Zaka iya duk Litinin da Alhamis kai, zaka iya duk kwana uku a kowanne wata kai, gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Amma kar ka ɗauki azumi sarmadan, ya saba wa sunnar Manzon Allah. Wa yaqumu thuluthal layl, kuma yakan miƙe yayi ibada 1/3 na dare. In ya shiga gidansa to shi yakan fara tsayuwa, sai ya raya, ya kasa daren kashi uku, to sai ya raya kashi 1 cikin uku. Thumma yuqizu zawjata, matar shi na bacci sai ya tayar da ita, sannan sai ya tashi matarsa. Fataqumu thuluthahu thani, ita kuma sai ta tsaida wannan 1/3 na biyun. An gani? Ya tsaida 1/3 na farko, ita kuma sai ta tsaida 1/3 na biyun. Thumma tuqizu hazihi ibnataha, sannan ita wannan matar tashi kuma sai ta tashi yarta. Allah ya bashi ya mace, yarsu ƙwaya ɗaya, sai ta tashe ta. Fataqumu thuluthahu al-akhir, ita kuma sai ta tsaida kashi 1/3 na ƙarshe na daren. Ka gaba ɗaya daren an raya shi da ibada. Yakan kasa shi kashi uku, yayi ibada kashi ɗaya, matar shi ta yi ibada kashi ɗaya na biyu, kashi ɗaya na uku na ƙarshe kuma ƴarsu ta raya shi. Kaga an yi bacci kuma an huta. Gangan jikinka na da haƙƙi a kanka. Ko annabin rahama ƙiyamul laili da yake ba dare duka yake tsayawa ba, yakan yi bacci ya bai ma jikinsa haƙƙinsa. Wannan yana nuna mana cewa koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine samun tsira, kuma shine abin da bawa zai yi Allah ya bashi gwaggwaban sakamako a ranar alkiyama. Allah ka datar da mu. Fakanatil ibadatu la tanqadi fi baitihi dawalal layl, sai bautar Allah ta kasance ba ta yankewa a cikin gidansa tsawon dare. Tsawon dare gaba ɗaya ibada ba ta yankewa a gidan Abu Huraira, dan ya samu tsari. Wannan tsarin yayi, in yayi sai ya koma ya kwanta, matar shi ta raya, ƴar shi ta raya. Kaga sun raya daren gaba ɗaya. Allah ka datar da mu. Wa qad kanat li Abi Hurairata jariyatun zinjiyatun fa asa'at ilai wa gammat ahla فرفع الصوت عليها ليضربها به ثم توقف وقال لولا القصاص يوم القيامة لأوجعتك كما آذيتنا، ولكن سأبيئك ممن يوفيني ثمنك وأنا أهوج ما أكون إلي، اذهبي فأنت حرة لله عز وجل. وقد كانت لأبي هريرة جارية زنجية، kuma Abu Huraira ya kasance yana da wata kuyanga baƙar fata, an gani, wadda ta fito daga cikin biladu zinc, shine baƙar fata ce ita wannan kuyangar tashi. Fa asa'at ilaihi, sai ta munana zuwa ga Abu Huraira, an gani, ta munana masa ƙwarai. Wa gammat ahla, kuma ta ɓata wa matar shi rai. Bayan ta munana wa Abu Huraira, kuma ta ɓata wa matar Abu Huraira rai, ita wannan bakar kuyanga. Farafa as-sauda alaiha liyadribaha, sai Abu Huraira ya daga bulala, ya daga bulala liyadribaha bihi, dan ya bige ta da wannan bulalar da ya daga. Yana so ya mata horo, ya bige ta da wannan bulala. Thumma tawaqqafa, ya daga bulalar sai ya tsaya cak, bulalar tana hannun shi tana sama. Waqala, kuma ya ce laulal qisas yawmal qiyama, ya ce ba dan qisasi ba a ranar alkiyama da Allah zai yi, la auja'atuki kama azaitina, ya ce da jikinka ya gaya miki, la auja'atuki shine da jikinki ya gaya miki, da kin ji a jikinki kamar yadda kika cutar da mu. Yace walakin sa'abi'uki, sai dai zan sai da ke kawai, zan sai da ke Mimman yuwaffiyani thamaniki, ga wanda zai cake mun kuɗin ki, cikakken kuɗi. Zan sai da ke ga wanda zai ainihin cika mun kuɗin ki, cikakken kuɗin ki, zai bani kuɗi na hannu. Wa ana ahwaj ma akunu ilaihi, alhali ni ɗin nan zan zamanto mafi buƙatuwa lokacin da zan kasance zuwa ga shi wannan kuɗin. Zan kasance mafi buƙatuwa a lokacin da zan kasance zuwa ga shi wannan kuɗin. To ashe hikimar shi ba kasuwa zai kai ta ba, Allah zai saiwa da ita kawai. Sai ce izhabi fa anti hurratun lillahi azza wa jal. Yace ki tafi, na yanta ki dan Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kaga ya shanya fushin. In wani ya gani zai ɗauka kawai zai kai ta kasuwa ne ya sayar ya ashi yan kuɗin shi. To sai ya mata kyautatawa, ya saka da kyautatawa, sai ma ya bata yanci gaba ɗaya, ya yanta ta don Allah. Wannan yana nuna hali na karamci da bayin Allah. Baiwa shi ce, amma yana tsoron kisasi a ranar alkiyama, yana tsoron a tsaya gaban Allah tana neman haƙƙinta a kansa. Duk da gashi ɓata masa rai ta ɓata ma iyalin shi rai, ya ɗaga bulala sai hannun ya tsaya, ya ce ba dan kisasi ba a ranar alkiyama da jikinki ya gaya miki. Ya ce amma zan sai da ke ga wanda zai cake mun kuɗinki cikakke, kuma wannan kuɗin in ya cake mun a yayin da ni zan kasance mafi buƙatuwa zuwa gare shi. Ya ce ki tafi kin zama ya saboda Allah, ya ‘yanta ta lillahi saboda Allah ta'ala. To shi yasa tabbas a ranar alkiyama akwai kisasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Bilal da ya kiran sallah, as-salatu jami'a. Bayan ya kira sallah, masallaci ya cika maƙil. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya nafila raka'a biyu masu sauƙi. Bayan annabi ya sallame sai ya hau minbari, ya gode wa Allah, ya yaba Allah, ya yi wa Allah kirari. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amma ba'd, inni kuntu lakum nabiyyan wa nasihan wa da'iyan ila Allah bi izni, wa kuntu kal akhil mushfiq wal abir rahim. Annabin rahama ya ce lalle ni na kasance gare ku annabin Allah, mai nasiha, mai kira zuwa ga Allah da izininsa. Yace kuma na kasance gare ku kamar ɗan uwa mai tausayi, kamar uba mai rahama ga 'ya'yansa. Sai annabi ya ce abin da yasa na tara ku, qaddan al-firaq wa qarubal manqalibu ila Allah ta'ala, rabuwa da ku ta kusa, komawa ta zuwa ga Allah ta kusa. Duk wanda ya san akwai wani abu da ya shiga tsakanina da shi a nan duniya, to ya zo ya ɗauki kisasi tun a nan kafin tsayuwa gaban Allah. Annabi ya haɗa su da girman Allah, ya yi so ɗaya, ya yi so biyu, a na uku sai Ukasha ta gudu Mihsan ya miki, ya matso gaban ma'aiki, ya ce ya Rasulallahi, mun tafi yaƙin Badar, taguwata ta makwabci taguwarka, sai na sauka akan taguwata, sai na zo ina so in sumbanci cinyarka saboda neman albarka, ina so in tsotsi cinyarka. Bulalar da kake dukan dabba sai ka kawo duka da ita, sai ka same ni a kwiɓin ciki na, khasira, a nan kwiɓin ciki na. Yace to fala adri a amdan minka ya Rasulullahi am aratta darba naqatik. Yace ban sani ba, shin ya ma'aikin Allah da gangan ka bige ni ko ka yi nufin dukar taguwarka ne? Sai manzon Allah ya ce hasha lillahi an yata'ammada ka Rasulullahi biddar. Allah ya tsara manzon Allah ya bige ka da gangan. Annabi ya ce ina Bilal, tafi gida ka ɗauko min bulalata da nake zungurar dabba in muna hanya. Ya ɗauko bulala ya kawo, annabi ya miƙa ma Ukasha. Ukasha ya anshi bulala, sai masallaci ya yi tsit. Sai dai Abubakar da Umar suka miƙi, suka ce Ukasha, wannan kisasi karama shi a jikinmu, kar karama jikin annabin rahama. Annabi ya ce ku zauna, Allah ya san matsayinku. Sai dai Ali ya miƙe ya ce Ukasha, ka san yadda nake da ma'aikin Allah, raina ba zai mun daɗi ba ka taɓa annabin rahama, karama kisasin a kai. Annabi ya ce zauna, Allah ya san matsayinka. Alhassan da Husaini jikokin annabi suka miƙe, Suka ce, Ukasha, baka san mun jikokin manzon Allah ba ne? Rama kisasi akan mu kamar ramawa ne akan manzon Allah, karama a jikin mu. Annabi ya ce, sanyin idanuwa na ku zauna. Annabi zai ba da kisasin kansa a gaban sahabbai. Ga bulala a hannun Ukasha. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ai ni san da ka bige ni bani da riga, da raftani wa ana arin an thawbi. Annabi sai cire tufafin, sai ga farar fata ta annabtar manzon Allah tana sheki, sai ga hatimin annabta baina katafai Rasulillah. Anan din shi akwai khatimun nubuwa, wani hatimi ne fari fat, an ce kamar kaza ta saka farin kwai haka yake anan a tsakanin kafadin Annabi Muhammadu. Ukasha da ya saki bulalan nan ya jefar, sai ya runguma jikin Annabi yana tsotso, da kyar aka bambare shi, yana na baka fansan mahaifaina da mahaifiyata, wa zai bigi fatar annabta? Waye zai iya ɗaukar kisasi a jikin manzon Allah? Yace abinda nake fata a ƙarshen rayuwata, yadda kake hakan nan babu riga, in goga jikina da jikinka, in sa bakina in tsotsi jikinka ya Rasulullah. Yana kuka aka bambare shi da ƙyar. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga ɗan aljanna ya kalli wannan Ukasha bin Mihsan. Bayin Allah, kadiba annabin rahama, domin tsayuwar shi gaban Allah yana tunani ran da za a zo, waye taba? Allah ka yafe mana. Shi yasa ƴan uwa mu sani cewa kisasi gaskiya ne, kuma sai ya gudana a ranar alkiyama. Ba wanda zai taba haƙƙin wani, wallahi sai an yi ramuwa, dole sai an fitar da wannan haƙƙin. Kuma wannan yana nuna mana al'afu indal maqdira, shi yake shi ya daga annabi da sahabbansa. Kana da damar da zaka mai da martani, zaka ɗau mataki kai hukunci ka ce kaya. Yanzu wannan babawar Abu Huraira bai wace ce fa, ya daga bulala zai zabga mata, yace zan sai da ke kawai ga wanda zai cike min kuɗin ki cikakki. Yace kuma wannan kuɗin da za a bani a lokacin zan kasance mafi bukatuwa zuwa gare su, zan sai da ki. Kaga yana da dama ya hukunta ta, yana da iko, baiwar shi ce, amma sai ya shanya fushin kuma ya bata yanci, yace ki tafi kin zama ya saboda Allah. Irin wannan ba kowa ba in ba nafsun karima ba, baran da yake iya wannan sai bayin Allah irin waɗannan wanda suka tsotsa daga makarantar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa kanat ibnatuhu taqulu la ya abati innal banati yu'ayyirnani fayaqulna lima la yuhalliki abuki bizahab. Wa kanat ibnatuhu taqulu, kuma yar shi Abu Huraira, yar shi da ya haifa, ta kasance tana ce masa ya abati, ya babana, innal banati, lalle yan mata, yu'ayyirnani, an gani, suna aibanta ni, suna aibanta ni, fa yaqulna, sai su riƙa cewa lima la yuhalliki abuki bizahab, saboda me yasa babanki baya sai miki gold, me yasa babanki baya sai miki kayan kwalliya na zinari, an gani, baya miki kwalliya da zinari. Ai ka san su mata babban abin da suke so su sai gwalagwalai, a sai gwalagwalai. Da an tafi umara ko aikin hajji za ka ga suna tajiyoyi na ta zagawa, ana ɗiban gwalagwalai, a sa zoben gold, ɗan kunnen gold, sarƙar gold, warwaran gold, zinari ko agogo na gold. Su da ma ƴan kwalliya ne, ya halatta. Amma kai namiji an hana kasawa. Ina fata an gane. Abu Huraira ba bai da halin da zai sai mai shi gold ba, ba wai bai da halin da zai sai mata zinari bane. Kuma tana gaya wa babanta gafa ƴan mata suna aibanta ta, suna cewa me yasa babanki baya sai miki zinari, bai miki kwalliya da zinari? Fa ya kulu ko sai ya riƙa cewa da yar ya bunayya, yace yake yata, quli la kunna, kice da wayannan ƴan matan, inna abi yakhsha har alayya harral lahab, kice da su lallai babana yana jin tsoron zafin wuta a ranar alkiyama, yana jin tsoron zafin wuta a ranar alkiyama. Allahu akbar. Wannan ba yana nuna duk mutumin da ya sewa ƴaƴan shi gol wuta zai shiga ba ko matar shi, a'a. Abinda ake fata dai, kadiba Abu Huraira, sahabbai ne masu tsantseni, in ba kuma ta ba a can an ce yana da tsantseni, ba haramun bane. Babban bala'i ayo ka kwashe kuɗin al'umma, abinda kake tara wannan ba halal bane. Ko ɗan kasuwa ne kai, haramun kake ci ka sani, ko mai sana'ar hannu, ko abinda kake tarawa ba halal bane, ka je kana sewa ƴaƴanka zinari kana abin nan, to wallahi tallahi kana Jawo kanka fushin Allah da azabar wuta a ranar alkiyama. Shine kawai. Amma shi saboda tsantsenin sa ba haram ba ne, amma ya ce yana tsoron zafin wuta ranar alkiyama. Walam yakum intina'u Abi Hurairata an tahaliyati ibnatihi dannan bil mal. Kuma Abu Huraira bai kasance yana mai hannuwa ba daga yi wa ‘yar shi kwalliya da zinari saboda kwaɗayi, ba mako ba ne, an gani, saboda kwaɗayin kuɗi, ba mai mako ba ne. Dannan bilmal ba wai dan rowa da abin da Allah ya bashi ko mako yasa bai sai ma ‘yar shi zinari ba, au hirsan alaihi, ko kuma tsananin zari da kwaɗayi. Ina fata an gane. Ka san akwai wanda shi yana da hali amma marowaci, kuma rowa ma ya nema kansa. Akwai wanda yake mai mako, matsolo ne. Allah ka kare mu. Iz kana jawadan, domin Abu Huraira ya kasance mai kyauta ne. Kowa ya san shi mutum ne mai kyauta. Sakhi, hannun shi abu shine sakhiyal yaddi, an gani, mai budaddan hannu, fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Duk abin da ya mallaka za ka ga ba da shi yake, ba da shi yake. Yar shi ce dai bai yadda ya sai mata gold ko zinari ba. Faqad ba'atha ilaihi Marwan ibn al-Hakam 100 dinarin dhahaba. Malam ya ce saboda haƙiƙa Marwan ibn al-Hakam, gwamnan garin Madina, ya aiko masa da dinari tsantsa, dinari zahab, an gani, dinari na zahab tsantsa har dinari 100, ba ƙananan kuɗi ba ne. Falamma kana al-ghadu, bayan ya aiko mai da kuɗin a yau, gwamnan Madina Marwan ibn al-Hakam bayan ya aiko ma Abu Huraira da dinari 100, to yayin da gobe ta kasance, arsala ilaihi yaqulu, sai shi gwamnan ya aiko wa Abu Huraira yana cewa inna khadimi galida, ya ce ka je ka gaya wa Abu Huraira, ya aiko yana mai cewa mai hidima na ɗin nan ya samu kuskure, an gani, yayi kuskure, fa a dakar dananiya ya zo ya baka waɗannan dinarori, ba kai aka aiko ba, ba naka ba ne, yayi kuskure. Wa ana lam uridka biha. Shi gwamna ya ce ka gaya mai ba kai ne nufi da wannan kuɗin ba, kuskure wanda yaro na yayi ya kawo maka kuɗin. Wa inna ma aradtu gairaka, ka ce da shi na yi nufin waninka, ba kai nake so in ba kuɗin ba, waninka za a ba. Fasuqida fi yadi Abi Huraira, ta sai nadama ta kama Abu Huraira, domin ya riga ya halaka kuɗin. Dinari 100 sun shigo yau, gobe na yi gwamna ya aiko mai ya ce yaro na yayi kuskure, kuɗin nan ba naka ba ne, shi ya kuskure ya kawo maka, ba kai ba ne, na wani, na waninka ne. Sai Abu Huraira ya shiga nadama. Wa qala, kuma ya ce akhrijha fi sabilillah, ko ya ce akhrajtuha fi sabilillah, ya ce wannan dinari 100 da ka bani gaba ɗaya na fitar da su cikin hanyar Allah, na bayar da su. Walam yabit indi minha dinarun, ya ce yau ɗin nan jiya da ka kawo kuɗin, dinari ƙwaya ɗaya bai kwana a gidana ba, ko a aljihuna dinari ɗaya bai kwana ba, din na bayar. Fa idza kharaja ada'i, ya ce amma idan albashi na, haƙƙina da ake bani ya fito daga baitul mal kenan, suna da abin da ake ba su a dukiyar ƙasa, idan wannan haƙƙin nawa na fito na, fa khuzha minhu, an gani, to ka cire wannan kuɗin dinari 100 daga wannan haƙƙin nawa, ka cire a ciki, amma kuɗi ka na riga na bayar da su. Kun ji bayin Allah, ya rabar da dinari 100. Kuma bari ku ji, wa inna ma fa'ala zalika Marwanu liyaktabirahu. Kuma shi gwamnan Madina Marwanu dama yayi haka ne dan ya gwada shi kawai, da gangan ya turo kuɗin kuma ya aiko washe gari dan ya gwada shi ya ga ya yake. To yawa zaka ba wannan kuɗin ya rabar da su? Idan ka ba liman, ladan bai sani ba, ladan ba zai sani ba, ko na'ibinsa. In ka ba na'ibi, liman bai sani ba, mai sani. Ina gaya maka, duk wanda ka zo ka dunkula ka bashi irin wannan kuɗi kai abin nan, to gani yake Allah ya ciyar da shi lokaci guda, shi an gama. Allahu akbar. Ashe yayi ne kawai ya gwada shi, kuma sai ya ga ya ci jarabawa. Falamma taharra al'amra, a yayin da ya kirdadan al'amarin, an gani, a yayin da shi Marwan ibn al-Hakam ya kirdadan wannan al'amari, dama yana kirdado, waje da ku sahihan, sai ya samu abin da ya kirdado haka yake, ingantacce ne. Dama ya san alin Abu Huraira, amma yana so ya gwada shi.
Kuma abin da ya kirdado din sai ya same shi haka yake, ingantacce ne abin da ya kirdado. Abu Huraira ya rabar da kuɗin. Bayin Allah kenan. Ƴan uwa, kullum ka gode wa Allah da Allah ya sanya ka kai kake bayarwa wani na karɓa. Duk lokacin da Allah ya baka iko kai ke bayarwa a karɓa, kai ma Allah godiya akan haka. In Allah ya ga dama wallahi zai mai da kai, kai zaka karɓa wani ya baka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Mutum nawa ka gani wanda suke taimakawa mutane an koma kuma su ake taimako. To har kullun in Allah ya sanya hannunka a sama, a sama, ka gode wa Allah akan haka. Cikin magabata na ƙwarai ya ce wallahi in ya wayi gari ya ga wani talaka bai zo ƙofar gidan shi ba wanda zai taimaka ma, sai ya ɗauka wannan babban fitina ce ta faɗo mai. In ya ga wani bai zo an ce wani ya zo neman taimako, wallahi yana ɗauka masifa ce ta same shi. Saboda yadda suke kullum farin ciki, su in ka zo neman taimako to su sun fi farin ciki su baka fiye da kai da ka zo nema a wajensu. Suna baka, suna girmama ka, suna jin daɗi. Kamar mutanen Madina ne ai. In suna yi maka alheri mutanen Madina sun fi ka jin daɗin wannan abin da suka baka. To kullum ka yi tunani wannan muwafaka ce daga Allah. In Allah ya taimake ka akan haka, ga watan Ramadana yana zuwa. Annabin rahama mutum ne mai kyauta mai alheri. Hadisin Abdullahi dan Abbas yana cikin Sahih Bukhari. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadun nas. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadani hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alquran. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khairun hina yalqahu Jibril khairun bil khairi min ar-rihil mursala. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ya kasance mafi kyautar mutane. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Wallahi ba wanda ya kyautar Annabi Muhammadu, babu. Duk wani mai kyauta da ka gani daga sahabbai, jikoki, iyalan gidansa, a gurin shi suka yi koyi. Kana ajwadan nas. Kuma wa kana ajwadu hina yalqahu Jibrilu fi kulli lailatin fayudarisuhu alquran. Annabi ya kasance mafi kyauta a kowanne dare da mala'ika Jibrilu ke haɗuwa da shi suna darasin alqur'ani. Domin annabi bai da wani malami sai mala'ika Jibril. Shi yake karantar da shi alqur'ani, shi yake koya masa alqur'ani. To a duk daren da suke darasin alqur'ani, annabi ya fi kyauta a wannan daren. Kai Abdullahi dan Abba zai ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina yalqahu Jibrilu, annabin rahama a yayin da mala'ika Jibrilu ke haɗuwa da shi, to ya fi zama mai alkhairi fiye da iskar bazara. Iskar bazara, annabi irin alherin da yake a cikin watan azumi. An ce duk azumi so ɗaya mala'ika Jibrilu yake zuwa, amma shekarar da zai bar duniya sai mala'ika Jibrilu ya zo masa so biyu. A wannan shekara ashe suna ban kwana. Kafin wani Ramadana ya zagayo, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ku ƴan uwa, waɗanda Allah ya hore musu abin da suke da shi, su taimaki wanda ba su da shi, su taimaka ma wanda ba su da hali. Wannan abin da ka bayar shi zaka tsinta a ranar alkiyama. Magabata na ƙwarai an shiga wahala hankalin su tashi yake. A halifancin Sayyidi Umar dan Khattab an shiga wani fari, an samu wani fari mai tsanani wanda dabbobi suka riƙa mutuwa, dabbobi suka riƙa halaka, duk wata shuka ta mutu, dabba kawai za ka ga ta yi mushe saboda babu ruwa. Hatta ashfan nasu alal halak, mutane su kansu sai da suka yi gab da za su halaka, sai suka yi gangami suka zo gidan Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab, suka ce ya khalifata Rasulullah, inna samaa lam tundir wa inna al-arda lam tunbit wa qad ashfa an-nasu alal halak fama tasnau. Suka ce ya halifan manzon Allah, sama bata yi ruwa ba, ƙasa bata fitar da tsiro ba, mutane suna gab da halaka, yaya za ka yi? Ba laifin shi ba ne. Fa nazar ilaihim biwajhin asarahu al-gammu asra. Da ya kalle su fuskar shi kawai ka ɗauka wani bakin ciki ne ya taru a fuskar wanda zaka iya matso shi ya zuba, saboda tashin hankali da damuwa. A wannan shekarar farin da aka yi ana kiranta sanatun ramada, domin ƙasa gaba ɗaya ta bushe sai da ta koma kamar kalar toka, saboda bala'in rashin ruwa da ya shigo garin Madina. An rasa ruwa, ana halaka. Sai ya ba su haƙuri ya ce isbiru Fa inni arju alla tumsu hatta yufarrija Allahu ankum. Yace ku je ku yi haƙuri, ku nemi lada wajen Allah na wannan masifa. Ina fata da izinin Allah ba za ku yi yammaci ba, Allah zai kawo muku buɗi. Wajen almuru sai ga labari ya zo, raƙuman Sayyidi Usmanu daga Sham, raƙuma 700 ɗauke da kayan abinci, gashi nan sun taho, sun zo, kuma za su iso gobe da asuba. Don haka ana ƙare sallar asuba, 'yan kasuwa suka ja daga suka tare raƙuman nan, suka shigo, aka gurfana da su ƙofar gidan Sayyidi Usmanu, ana ta sauke kaya, yaran shi na ta sauke kaya. Sai 'yan kasuwa suka shiga wajen shi suka ce, ya baban Amru, muna so ka sai mana da wannan kayan na kasuwanci. Yace hubban wa karamatan, walakin kam turabbihunani. Ya anshi tayin su, ya ce amma me za ku bani akan wannan kayan? Suka ce nu'tika bi kulli dirhamin dirhamai. Suka ce duk wani dirhami ƙwaya ɗaya da ka siyo kayan nan, zamanin ka maka baka dirhami 2. Yace an bani abin da yafi haka. Suka ƙara mai, ya ce an bani abin da yafi haka. Suka ƙara mai, ya ce an bani abin da yafi haka. Suka yi ƙari na uku, ya ce an bani abin da yafi haka. Suka ce ya baban Amru, a nan Madina ba wasu 'yan kasuwa in ba mu ba, kuma ba mu ga wani ɗan kasuwa da ya riga mu zuwa gurinka ba. Wane ne ya baka fiye abin da muka baka? Yace waɗannan raƙuma da kuwa gani guda 700 da lodin da ke kayansu, ushidullaha ta'ala annama hamalat hazihi al'ir sadaqatan fi sabilillah. Yace ina shaidar da Allah, waɗannan raƙuman guda 700 duk abin da kuka sun ɗauko, na ba da su sadaka ga talakawa saboda Allah. Yace bana neman dinari ko dirhami a gurin kowa. Wannan kayan da ya kawo sai da Madina gaba ɗaya ta amsa. Raƙuma 700 ɗauke da kayan abinci, kuma manya-manyan raƙuma irin na kasuwanci. Sun koma ga Allah yanzu gashi sai dai a karanta alkhairansu. Don mutumin da yake alkhairi, bawan Allah na ƙware wanda Allah iwa dukiya yake ciyarwa tsakanin shi da Allah, da izinin Allah, Allah ba zai tabar da shi ba. Kuma in dai yayi don Allah, sai ya samu sakamakon ciyar wannan duniya da lahira. Al'umma suna cikin wani hali ya ku ƴan uwa, ana cikin wani hali ƙwarai da gaske. Ga watan Ramadana yau kwana 14 zuwa 15 da izinin Allah mun shiga watan azumi. Ga abubuwa ƙara sama suke. Mu yi ƙoƙari ga waɗanda Allah ya ba su abin hannu su taimaka ma bayin Allah domin a samu sauƙi na wannan ƙangi da ake a ciki. Muna fata Allah shi ba da ikon taimakawa. Wa qad zalla Abu Hurairah mamtaddat bihi alhayatu barran bi ummi. Malam ya ce kuma haƙiƙa Abu Huraira ya doge mai da'a ne ga mahaifiyarsa matuƙar rayuwa ta shimfiɗi gare shi. Mai da'a ne, barran bi ummihi, mai biyayya ne ga mahaifiyarsa. Na rantse da Allah, in dai kana fito na fito da mahaifiyarka, ba ribar da zaka ci a duniya ko lahira. Ka gama samun matsala. Akwai wanda yake ga yanzu shi ya kai wani matsayi na girman kai da nuna isa har ga iyayen shi. Wallahi basu in suka yi mai magana abin da ran shi bai so ba, wallahi sai ya nuna musu. Uwar shi fa da ta haife shi, tsoron shi ma take ji, saboda ta san ɗabi'ar shi da halinsa. Kaga wannan asara ce mabayyaniya. Allah ka tsare mu. Fakana kullama arada al-khuruj min al-bayt, sai Abu Huraira ya kasance a duk sanda yayi nufin fitowa daga gida, waqafa ala babi ujratiha, sai ya zo yayi tsaye, an gani, a ƙofar ɗakin ta ita mahaifiyar tashi. Wa qala, sai ya ce assalamu alayki ya ummata wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya mahaifiyata da rahamar Allah da albarkokinsa. Fataqulu wa alayka salamu ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ma sai ta mayar mai da sallama ta ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai ɗana da rahamar Allah da albarkokinsa. Fa yaqulu rahimakillahu kama rabbaitini sagira. Sai ya ce Allah ya miki rahama iji kanki kamar yadda kika rene ni ina ƙarami. Fataqulu, ita ma sai ta ce wa rahimakallahu kama bararta bi kabira. Allah ya ji kanka ya maka rahama kamar yadda kai mun biyayya kana babba kana mai girma bayan ka girma, yadda kai mun da'a bayan ka girma. Thumma idza ada ila baitihi fa'ala mithla dhalik. Sannan idan Abu Huraira ya fita ya dawo gida, sai ya tsaya ƙofar ɗakin ta ya sake maimaita wannan. Wannan yana nuna addu'o'i na alkhairi kasu gushe ga iyayenmu, suna da rai ko.
Ko Allah ya karɓi rayukansu. Aƙalla kai ma iyayenka addu'a so biyar a kowace rana. Malamai suka ce shine ba yabo ba fallasa. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kaga umarnin Allah ne. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Sun yi wahala da kai kana ƙarami, musamman mahaifiya. Kayi tunanin irin wahalar da ta sha da ɗawainiya da ta yi da kai, amma yau ka girma kai mata ɗa'a da biyayya ya gagara. Har kullum mahaifiyarka in ba jikinka take ba, Allah ya sa ka ɗauko ta, moriyarka da iyalanka suke ci, mahaifiyarka ko gari ɗaya kuke, in dai ba gidanka take ba, moriyarka da iyalai suke ci, ita ba ta cin wannan moriyar, sai wanda Allah ya zaɓa, sai wanda Allah ya zaɓa. Akwai wanda na sani duk sati gidan shi ana cin kaji, sai ya soya kaji. Da fiyo wata yake sai mata, ya koma yanzu yadda ƴaƴan shi suke shan ruwan gora, ita ma haka ake zuwa ajiye ruwan nan. Allah ya taimake shi, kuma zai sai naman nan a kai har ma ta ba wasu. Ka yi tunani, in ka kashe wa gidanka ₦1000, to ƙil mahaifiyarka ka kashe mata 200 kafin ma ku sadu. Ga ɗawainiyar da muke a gidajenmu yanzu, kai kana iya zama don Allah mahaifiyarka na gari ka sa nama gaba kana ci, tana nan a raye, tana within area a garin da kake, har ka iya cinye naman nan kana jin daɗi a rayuwarka? Mahaifiyar da ta haife ka. Allah ya sauwaka. Akwai matsala, akwai matsala. Kai ko nesa take da kai, ya kamata ka samu tsari da aƙalla wannan abin da kake ita ma ta shaida. Daga ran ta ka rasa ta fa shikenan, daga ran da ka rasa ta shikenan. Kuma ka lura da kyau, yanzu matarka za ka yi mata hidima, ka yi mata hidima, ba godiya, ku ta rigima. Amma mahaifiyarka da za ka ɗauki kwatan abin da ka ba matarka kai mata, in ta rinka kwarara maka addu'a, duk wani bala'i na duniya sai Allah ya kare ka. Ga hanyar da za mu tsira ba an ce kar kai ma iyalinka ba, amma duk mutumin da ya fifita matar shi akan uwarsa, wannan ya shiga haɗari, ya shiga haɗari. Yanzu wani budget kawai na sallah na iyalin shi, budget kawai, ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba, da ƴaƴan shi da iyalinsa. Yana da kyau ni'imar Allah ka nuna, amma dai ina nuna mana kar mu bar iyayenmu a baya. Mu yi ƙoƙari duk abin da ake kira kyautatawa mu kyautata musu. Duk girman kamalan da inda ka kai a duniya, in ka zo gaban su kai yaro ne. Ɗamara gare ka ta soja, ana jiniya, an bugo an zo, kowa ya tsaya, ka kwance ɗamarar ka, zauna gabanta, ka gaishe ta, ka nemi albarka. Me ya damuwarta a duniya ka biya mata, tema addu'a cikin farin ciki. Kar ka bar uwarka ta wulaƙanta, kar ka bar iyayenka su wulaƙanta. To a yau ka diba halin da muke ciki malam, wannan ba karamar masifa bace. Shi yasa duk abin da Allah ya hore mana ko yaya ne, mu sa su cikin alkhairanmu. Kuma wallahi tallahi sai kaga buɗi, wallahi sai kaga ci gaba. Bari in tambaye ku yanzu, da yawa waɗansu ina iyayen da za su yi musu? Suna kabari. Wani ma san da kuɗin suka zo sun rasu, ana cikin wahala a lokacin yana tare da su, ba yadda zai, wahalar ake sha, sai da Allah ya karɓe su gaba ɗaya, kuma sai Allah ya buɗa mai. Duk da haka kai ma akwai hanyoyin alheri. Gina masallaci da makaranta ka sadaukan musu, kayi musu sadaqatul jariya da kan kiyama ta tashi an cika asusunsu. Ko baka ji yadda su daɗi a duniya ba, to balle tsohuwa ma an ta tsufa ka bata nama ba ci take ba, sai dai ta ba jikoki ce ta sadaka. Amma kayi za ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Duk abin da ya kama kayi, ka sa a yi mata POP, a yi mata fenti, a goge shi irin wannan da kadangare baya hawa. Duk abin da ake buƙata malam, ka sa mata kayan mai laushi da katifa irin wallahi tallahi ka gyara mata, wani ma zai ce alhamdulillah, Allah ya mai albarka, ko ba ka ba ne? Duk abin da za mu yi, ƴan uwa, mu kula da iyaye. Abu Huraira bai rabu da mahaifiyarsa ba, mai tsa'a ne ga mahaifiyarsa, yana kula da ita. Muna roƙon Allah, waɗanda Allah ya raba mu da su, Allah ya gafarta musu. Sauran da suka rage mana kuma, waɗanda akwai ragowa, to Allah ka sa a rabu lafiya, Allah ka raba mu da su lafiya. Waɗanda kuma suka rasu, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka kyautata makwancin su.
Wa qad kana Abu Hurairah yahrisu ashadda al-hirsi ala da'awati an-nas ila birri abaihim. Kuma Abu Huraira ya kasance yana mai kwaɗayi, tsananin kwaɗayi akan kiran mutane zuwa ga yi ma iyayensu da'a. Yana kiran mutane zuwa ga yi wa iyayensu da'a da biyayya, wasilati arhamihim, da sadar da zumuntarsu. Faqad ra'a zata yawmin rajulaini ahaduhuma asannu min al-akhar. Haƙiƙa a wata rana ya ga wasu mutum biyu, ɗayansu ya fi ɗayan shekaru, an gani? Ɗayan ahaduhuma asannu min al-akhar, ɗaya daga cikin su asannu ya fi yawan shekaru min al-akhar daga ɗayan, yamshiyani ma'an, suna tafiya a tare. Da ya gan sai ya ga ɗaya ya fi ɗaya shekaru, su biyu suna tafiya. Faqala li asgarihima, sai Abu Huraira ya ce ma ƙaramin su din, ƙaramin su bin shi ƙaramin, ma yakunu hadha ar-rajul minka, ya ce shin wannan mutumin ya yake da kai wanda kuke tafiya tare kana jerawa da shi? Qala abi, ya ce babana ne. Faqala lahu, sai Abu Huraira ya ce la tusammihi bismi, kar ka ambace shi da sunan shi qarara. Ina fata an gane. To alhamdulillah, mu a nan ƙasar Hausa mun gode wa Allah akwai wannan ladabin. Har yanzu idan mutum ya sa sunan mahaifin shi ko sunan mahaifiyar, ba a kiran suna, sai an yi alkunya, ko a ce abba ko momi. Gashi nan dai za ga an samu wani suna dai na sakayawa a dan me? Dan ganin girman iyaye. To kuma yadda muke wannan, mu ga girman su har a cikin rayukanmu, mu ga darajar su har a cikin rayukanmu, mu kyautata musu yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace. Kar ka kira sunan mahaifanka, kar ka kira sunan mahaifanka. Kai iyayenmu har yanzu wallahi in dai mutum yana da sunan iyayensu, wallahi ba sa kira suna, ba sa taɓa kira, sai dai su ce mama, mai sunan mama ko mamata, haka za a ga sabo kuma da girmamawa, saboda ganin wannan tarbiyya ce ta addini. Amma yanzu mun zo zamani wai an waye, wayewar banza, bature ya kawo tsare, wai mutum kirkiri kake kira sunan babanka. To gara ba wanda zai ce my dad, ko baban shi kenan daddy, kaga ya ɓoye ba laifi. Amma wani in ya abin nan gani yake kawai ai tunda an koya an bata mai tunani kawai ai zai kira suna. Allah ka tsare mana imaninmu. Yace na biyu, wala tamshi amamahu, kar ka shiga gaban shi a tafiya. Kai ko da mahaifinka ne, in ba shi ya jawo ka kuna tafiya, koma bayan shi. Kar ka sake ka jero, ka dan koma bayan shi kaɗan kana bin shi. Kamar yadda ka san in mai gidanka ne zaka jera da shi. Ka lura da kyau, na sha gani babban mutumin da nake ganin babba ne a ido na, babba ne, ni ina ga babba ne, wallahi in wani ogan shi ya kira waya baya wurin, wallahi za ga yana ladabi. Sai ya dan yasa yasa yasa, ya dinga yi mai yasa yasa yasa, kan shi kuma na ƙasa. Ba fa ganin shi yake ba, amma yadda yake magana a wayan shi ogan nashi ya san yana girmama shi. To ina ga iyaye wayanda suka haife ka, babban mutum kaga yayi waya yana yasa yasa, muryar shi na ƙasa, yana kwantar da hankanshi, saboda wani mai gidansa ne wanda wani amfani ne na duniya zai amfana da shi, yana buɗa mai wasu harkoki, kila ko ana tafiya tare yana samun karuwa, ko aboki ko wani abin nan, za ga akwai girmamawa saboda duniya. To ina ga wanda ya sanadiyar ka zuwa duniya. Mu kiyayi jerawa da iyayenmu. Kai ko abokin babanka kar ka jero da shi, in dai da biyayya ka bi bayan shi. Sai in shi ne ya ce zo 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 zo, yana so ya fira da kai, ko ba haka ba ne, yana dan janka da magana, sai ku jera. Amma ba haka ba, koma bayan shi, bi shi a hankali. Wato ba addinin da ke ganin girman na gaba irin musulunci. Na rasa ina aka samu wannan rashin kunya. Mutum wanda ya kai sa'an babanka, ka rinka zabga mai maganganun da kaga dama saboda rashin tarbiyya da rashin ladabi. Masifa ce wannan, ba 'yar karama ba. Na rantse da Allah, tarbiyya da biyayya wani abu ne wanda abin da kai za a yi maka. Ai bashi ne ko? Yadda ka je ka ciwo bashi ba ka za ka biya ba? To haka kai ma abin da kai ka jira za a yi maka. Saboda haka nan ƴan uwa mu ɗauki wannan ladubba ake mana na bin iyaye. Kar ka kira shi da sunan shi, kar ka kira iyayenka da sunan su ƙarara, kuma kar ka yi tafiya a gaban su. Sai dai in su ne suka ce zo zo mu je ka raka mu guri kaza, shiga gaba. Ko ba haka ba? Sai ka shiga, ko kuma ka jera ka faɗa da kamar abokananka, a'a, koma bayan su, ka girmama su. Sai Abu Huraira ya gaya ma wannan yaron ya ce wala tajlis qablahu, kuma kar ka zauna mai gabaninsa. Idan aka je gurin zama an shigo, kada ana zuwa ka nemi guri ka fara zama, sai ya zauna.
Bari ka ga ina ya zauna, sai kai ma ka zauna. Kaga ana nuna mana girmama iyaye. Ko in an je wurin da za a ci abinci, kila an kawo abinci, kada ka fara ɗiba ka zuba ka koma gefe, babanka na nan. A'a, kai sabis ɗin shi tukuna. In ma an kawo, ka zuba mai, ka ga ya hankalin shi ya natsa tukuna, to sannan kuma sai ka koma kai ma ka ɗan ɗiba ka koma gefe. Don Allah, me ya kai musulunci tsari da ladabi? Amma ka diba halin da muke ciki a yanzu, bala'i da mawatsar da iyayen ya jefa mu cikin masifa. Wani kuma hanyar gyaran ya kubuce domin sun mutu, yana cikin bala'i. Ya tura Ka'aba a yi mai addu'a, ya yi addu'ar, sai dai inda za ka tambaye shi a hankali ka ce, ya ka rabu da iyayenka? In zai gaya ma gaskiya, zai ci gaskiya akwai matsala. To ko matsala ta tafi kenan, sai dai abin da Allah yi. Domin yanzu babu damar a gyara tunda suna kabari. Da suna raye ne, sai ka ba shi shawara, duk abin da ke kanka ka sauke shi, maza ka garzaya ka yi kuka da idanka, ka roƙe su gafara su yafe maka, kai musu abin da za su ji daɗi, ka biyo munana wannan da kyautatawa. Na rantse da Allah kuma, duk wanda ka ba shawara za ka ga matsaloli sun warware. Amma mutum ya sake iyayen shi suka kwanta dama, akwai matsala tsakanin su, akwai problem, za a samu matsala. Kuma mutuwan nan ko yanzu ko an jima haka take ɗauka. Da yawa masallacin nan na yi imani, musamman iyaye maza su suka fi mutuwa, su suke mutuwa da wuri. Ka lura da yau gidaje da yawa za ka ga iyayen maza suke tafiya, iyayen mata su ake bari tukuna. Kuma a masallacin nan yanzu wani gaba ɗaya babu su, ba uwa ba uba, suna kabari. To mu yi ƙoƙari mu bi su da addu'a, ƴan uwa, da kyautata musu in suna da rai, mu ga girman su. Wannan shine abin da zai sa mu ma a girmama mu, kuma buƙatar mu ta biya wajen Allah. To ku diba rayuwa yanzu ta zo ƙarshe, Abu Huraira kuma an gama. Duk wannan abin da ya yi a duniya dama ƙarshen ta kenan. Za a zo kuma ran da babu kai, sai dai a karanta tarihin ka ka tafi. Walamma marida Abu Huraira ta maradal maut baka. Kuma yayin da Abu Huraira yi rashin lafiya, rashin lafiyar mutuwa, ya fashe da kuka. A jinyar da yayi ta mutuwa ya fashe da kuka. Faqila lahu ma yubkika ya Aba Huraira? Sai aka ce mai, me yasa ka kuka ya Abu Huraira? Faqala amma inni la abki ala dunyakum hazihi. Yace amma lalle ni ba ina kuka ba ne akan wannan duniyar taku, walakinnani abki li bu'di safar wa qillati zat. Yace sai dai ina kuka ne saboda nisan tafiyar da ke gabana da kuma ƙarancin guzuri. Allahu akbar. Diba alheri, diba aikin da suka yi fa, amma yana kuka zai bar duniya, akwai nisan tafiya ga ƙarancin guzuri. Laqad waqaftu fi nihayati dariqin, ya ce guzuri na ya kare gaba ɗaya, yanzu na yi tsaye cik a ƙarshen wata hanya. Guzuri na ya kare, na yi tsaye cik a ƙarshen wata hanya, wadda wannan hanyar da na tsaya yufdi bi ila aljannati aw ila an-nar, za ta kai ni zuwa ga gidan aljanna ko wuta, kuma guzuri na ya kare, yanzu an zo ƙarshe. Allahu akbar. Wala adri fi ayyihima akun, ya ce kuma ni ban san a wanne ne daga cikin su biyun nan zan kasance ba. Ba wani mutum duk yadda ya kai da ibada zai iya cewa shi dan aljanna ne, ko ba ka ba ne? In ya zama sahabbai suna wannan, to ina ga mu? Yace bai san inda zai kasance ba, suna tsoron haduwar su da Allah. Sai dai muna fata Allah ka shigar da mu rahamarka, ka yafe mana kurakuran mu. Wa qad adahu Marwan ibn al-Hakam, gwamnan Madina ya zo ya duba shi, baya da lafiya, ya zo duba shi yana fama da jiki. Faqala lahu, sai gwamna Marwan ibn al-Hakam ya ce da shi, shafaka Allahu ya Aba Huraira. Yace Allah ya baka lafiya, Allah ya warkar da kai ya Abu Huraira. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, Allahumma inni uhibbu liqa'aka, ya Allah ni ina son haɗuwa da kai, fa ahibba liqa'i, kai ma ka so haɗuwa da ni, wa ajilli fihi, ya ce kuma ya Allah ka gaggauto gare ni cikin wannan haɗuwa da kai din. Fama kada yugadiru Marwanu hatta faraqal hayat. An ce ai Marwani bai kusaci rabuwa da Abu Huraira ba, kamar jira ake zo Allah ya karɓi rayuwarsa. Bai fita daga inda ya je duba Abu Huraira ba, Allah ta'ala ya raba shi da duniya, ya rasu. Rahimallahu Aba Huraira ta rahmatan wasi'a. Allah ya yi ma Abu Huraira rahama, rahama mayalwaciya. Faqad hafiza lil muslimina ma yazidu ala 1609 min ahadith rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haƙiƙa ya haddace wa al'ummar musulmi Abin da ya ƙaru akan hadisai 1600, an gani da tara ko 1609 da hadisai guda tara suna kan shi gam daga ma'aikin Allah, ya haddace su daga ma'aikin Allah. Allahu akbar. Wa jazahu Allahu anil Islami wal muslimina khaira, kuma Allah ya saka mai da alkhairi game da musulunci da al'ummar musulmi. To Allah kai mana tawfiki. Ƴan uwa masu daraja, da Allah muna fata za a sa alama mai ɗan girma a nan, saboda yau tsakaninmu da azumi bai wuce kwana 14 ba ko 15. Azumi ya zo daf ƙwarai da gaske ga wanda Allah ya ja kwanansa. Saboda haka da yadda muka saba a duk shekara dama karatun mukan tsaye da shi ne saboda zuwan watan azumi. To in Allah ya yarda a yau za mu kulle wannan majalisi namu da muke gabatarwa mako-mako a dan Lahadi na karatun wannan littafi. Sai kuma in Allah ta'ala ya kai rayuwarmu zuwa ba'adal Eid, bayan mun ƙare azumi kuma an yi idin ƙaramar sallah, Allah ya sa muna da sauran numfashi, in Allah ya yarda za mu dawo domin ci gaba da karatu. Sahabin da za mu tashi a kansa shine Salmatu ibn Qais al-Ashja'i, in Allah ya kai rayuwarmu. To muna fata ƴan uwa waɗanda suke da littafinsu da suke zuwa da shi a taimaka mana da sanya babbar alama a wurin, saboda ba mu san yadda za ta kaya ba. Ta yiwu mu dawo mu ci gaba, ta yiwu wasu kuma su ci gaba, ta yiwu a dawo mu ba mu da rai, ta yiwu kuma mu dawo a nan babu wasu. Duka wannan al'amari ne na Allah. Haka muna fata idan Allah zai rayar da mu har mu dawo don ci gaba da wannan aiki, to Allah ya tabbatar da mu akan imani, Allah ya tabbatar da mu cikin musulunci. Muna roƙon Allah kuma ya sada mu da dukkan alkhairansa. In ku alƙalamin ƙudura ya zana ajalin mu na kusa, to muna roƙon Allah ya ba mu sa'ar tafiya. Allah ya ba mu ikon cikawa da imani, ya ƙanƙanci kyawawan ayyukanmu, ya tabbatar da mu ala siratihil mustaqim. To muna fata daga wannan jawabi dai mun kulle wannan karatu, sai kuma ba'da al-Eid. Allah ka shiryar da mu. Na'am. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Akwai Hajiya Zainab daga birnin Yawuri, Kamaru.
Na'am.
Allah saka malam da alkhairi. Sannan kuma malam, wannan nasiha game da iyaye, Allah saka maka da alkhairi da ƙara maka lafiya. Sannan kuma tana so a ƙara yin nasiha game da gaskiya akwai mazaje malam wanda ta sani akwai ƙawarta wanda a gaskiya abin da ke faruwa tsakanin shi da mahaifiyarsa abin ba kyau, kuma mutum ne mai wadata sosai gaskiya, amma sai dai ita uwar mata an ɗauko ta ma kawo ta gida. Tana zaune a gida da ƙannenta, yana biya musu kuɗin makaranta jami'a, ba ma wai sakandare ba. Suke so a ɗan ƙara nasiha gaskiya game da irin wannan abin da ke faruwa malam.
To wannan matsala ba ƙarama ba ce, da yawan gidaje akwai. Mutum Allah ya mai wadata da ni'ima, ai ba za a ce kada ya kyautata wa mahaifiyar matar shi ba, ai mahaifiyar shi ce. Ba za a ce kai ya taimaki ƴan uwan matar shi ba, ai ƴan uwan shi ne. Ba abin da ke haɗa alaƙa da zumunci irin aure. Ko yaƙi ake tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa, masu hankali sai su ce a kada su aure, to za a tsaye da yaƙin. Ko su waɗannan ba su bari ban wayannan suka taso sai su ga ai to za su kashe junansu. Domin aure shi ke haɗa zumunci wanda bai yankewa, zai zama an haɗu an zama abu ɗaya. To ba a cewa kar ka kyautata wa surukarka wadda ta haifi matarka, kar ka kyautata ma ƴan uwanta, amma za ka tarar mafi yawa sai wanda Allah ya tsare, abin da ya zama wajibi akan shi baya yi. Ya fi kula da wadda ta haifi matarsa, ya fi kula da ƴan uwanta, ƴan uwan shi da mahaifiyar shi babu ruwan shi da su. Wannan masifa ce. Wannan abin da kake yi zai jawo maka masifa duniyarka da lahirarka. Wajibi ne mu ji tsoron Allah mu gyara kowanne ɓangare, a kyautata musu, a same ka mutum karimi a kowanne ɓangare, ka tsaya ka kula. In ka ɗauko mahaifiyar matarka ba laifi ba ka ɗauko mahaifiyarka. Matar da ta san me take ba ta yarda ka wulaƙanta uwarka, wallahi ba ta yarda. Kai wata ma baka sani ba za ta riƙa bata abu, ba yadda za a ta cinye abin nan bata ba uwarka, saboda ta fito gidan tarbiyya, yadda take ganin girman uwarta haka take ganin girman mahaifiyarka. Amma ka zama wawa kawai baka da amfani, matarka ita take tunanin uwarka, kai ba, an yi asara, an yi asara mabayyaniya. Don haka da mu yi ƙoƙari mu gyara waɗannan matsaloli da suke faruwa. Ka taimaka ma kowanne ɓangare, wannan abu ne mai kyau in Allah ya maka wadata da arziki, kuma zai buɗa maka, za ka ga ci gaba. Allah ya ba da iko a gyara waɗannan kurakurai. Allah ka datar da mu.
Shi kuma Adnan daga Kano, ina shi tambaya cewa ke wai to tsakanin ƴan uwa Na jini ɓangaren miji da kuma ɓangaren mace, wanne ne ya zama wajibi a taimaka musu?
A'a, ɓangaren miji ai ƴan uwan shi su ne aula a kansa, ai su ne farko, su ne asabar sa, su ne ya zama wajibi ya kula da su, su ne ya zama tilas ya kula da su. Ina fata an gane, su ne ya zama wajibi. Amma waɗancan nau'i ne na kyautatawa in yi musu, amma ƴan uwan shi da uwarsa da sauransu, wannan su ne wajibi a kan shi. An gane ko? Amma yau da zai samu wadata bai taimaki ƴan uwan matar shi ba, bai da wani laifi wajen Allah. Sai dai bai yi abin da aka so ba, ya kyautata musu yana da kyau, ko ba haka ba? Saboda alkhairi ne. Bai san kuma wanda zai taimake shi ba, bai san yadda rayuwa za ta kaya ba. Amma wajibinsa ne fa, wannan wajibi ne ƴan uwan shi ɗin nan ya taimaka, wannan wajibi ne. Za ga da yawa gaskiya an watsar da wannan abubuwa, an ka shiga gidaje da yawa ba kyau. To Allah ya ba mu iko a gyara wannan manya-manyan kurakurai da suke tafiya tsakanin al'ummar manzon Allah. Allah ka datar da mu. To, na'am.
Wasu bayani game da Tunda rana ne na ƙarshe.
To. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara lafiya da ikhlasi. Ga masu waya irin wannan, duk wannan karatuka da malam yake gabatarwa, idan aka hau Facebook aka duba Tafarkin Magabata, za a ga wannan duk karatukan da shi malam ya gabatar, ko shafin shi malam mai suna Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna akan Facebook ɗin. Sannan kuma a kai idan an duba za a ga akwai namba da muka sa duk mai son audio, in mutum ya duba zai ganta, in ya zai magana ta WhatsApp, in ya sallama sai ya ce masallacin Mus'ab bin Umair. Insha Allah za mu tura masa abin da yake nufi. In ya ce masallacin Mus'ab bin Umair, to za mu tura mishi insha Allah. Sannan kuma saboda network, wani lokaci mutum a Facebook yana yankewa haka saboda network, matsalar network zai iya yankewa, amma da aka je koma kan YouTube din mai suna Tafarkin Magabata TV, to insha Allah mutum zai gan shi a dunkulen shi, duk karatukan malam da yake gabatarwa, har da ma wasu karatuka da yake a wasu wurare daban da sauran malama baki ɗaya, da kuma shirin majalisun malamai na DITV Alheri Radio. Muddin aka duba kan YouTube channel ɗin Tafarkin Magabata TV, insha Allah za a same su. Allah kuma ya sa mu dace, ya karɓa mu ayyukan mu baki ɗaya.
Allah ya saka da alheri. Kafin mu a kira sallah mu yi addu'a yanzu, sannan a kira sallah mu sallah. Ƴan uwa, wannan makaranta tamu mai albarka da ke wannan masallaci Mus'ab ibn Umair Academy, muna sanar da ƴan uwa musulmi walima ta saukar littafin Alƙur'ani na ɗaliban wannan makaranta kashi na karo na farko, wanda in Allah ya kai mu za a yi shi 9 ga watan March, kenan sati 2 masu zuwa, gab da shiga azumi. To muna fata ƴan uwa a yi ƙoƙari, muna sanar da ƴan uwa mahalarta wannan karatu da kuma makwabta da sauran ƴan uwa. Muna fata za mu shiga watan Alƙur'ani, kuma gashi za a yi saukar Alƙur'ani. To muna fata Allah ka sada mu da alkhairan da ke ciki. Wannan zai zama sanarwa ga ƴan uwa da gayyata kafin kati ya zo, wanda kuma Allah ya sa kati bai je hannun shi ba saboda yanayi na mun rufe karatu, to wannan dai mun ba da shi matsayin katin gayyata. Allah shi ba da ikon halarta, Allah kuma shi mana jagoranci, ya amsa mana ayyukanmu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu ala siratihil mustaqim. Allah muna roƙonka, idan alƙalamin ƙudura ya rubuta ba za mu dawo ba don ci gaba da wannan karatu, Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Allah ka kyautata imanin mu, ka inganta ƙarshen mu, kuma Allah ka inganta bayan mu. Idan kuma Allah ka rubuta za mu dawo muna da sauran rayuwa don ci gaba da wannan aiki, to Allah ka kare mu da lafiya, kare mu da ikhlasi, ka tabbatar da mu ala siratikal mustaqim. Muna roƙonka ya Allah, iyayenmu da suka kwanta dama, malaman mu, surukan yayye da kanne da sauran musulmi maza da mata, Allah ya gafarta musu. Wanda suke cikin ni'imar ka, Allah ka ƙara musu. Wanda suke cin horonka, Allah ka rangwanta musu. Wannan tsanani na rayuwa da muke fama da shi, da tsadar abinci da kayan masarufi, da rahamarka da jinƙanka da afuwarka, dan alfarman wannan wata da yake tunkaro mu, Allah ka yaye mana waɗannan masifofi. Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka amintar da mu, ka ba mu kwanciyar hankali, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka sa mu gama da wannan duniya lafiya domin tsarkakan sunayenka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين. واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى أهله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.